Ba gidan nan ne? Wallahi yunwa nake ji.
Nan bokiti ne na ɗauko in ja ruwa. In ɗan ɗauraye kaya. Na kasa ma jan ruwan. Na yi na yi in ja ruwan sai jiri nake gani, shi yasa ka ganni nan na dawo. Na jingina ma da nan wajen, kai ma ka tashi a gindin rijiya.
Da nake ganewa ma a makarantar nan.
Baka fahimci komai ba?
Wallahi ba abin da na fahimta, yunwa kawai nake ji.
Subhanallah.
Na dawo.
Haka ne. Dama mutum bai ci komai ba ya zai iya fahimci karatu.
Wallahi tun da na fita dai ban ci abinci ba. Haka na dawo. Ni ba abin da na gane. Ana gane ko.
Daga Imamu Ali yana cewa a lokacin da mutum yake cikin tsanani, a lokacin yake gane masoyin shi. Kinga ya kamata ko matsayin mu na masoya na gwagwarmaya mu je mu taimaka mata ko ya ne ya kamata.
Gaskiya malama, kin zo ko inda ban da ja. Gaskiya malama, na ji daɗin wannan maganar da kika gaya mu. Kin gani ban da ja, na daɗe da sanin halin da take ciki na rashin yau babu kuɗi ga rashin lafiya, amma ban taɓa tunanin in je in taimaka mata ba. Shi yasa kin ga ake so ka riƙa mu'amala da mutanen kirki. Yanzu kin ga gashi nan kin kawo mun hadisi daga Imam Ali. Gaskiya na ji daɗi, ya kamata ko mu je mu ɗan samu wani abu mu riƙa mu je mu taimaka mata.
Gaskiya kan kin ga a nan gurare kin samu wani ayan Qur'ani da yake magana masoya mutane za su kasance shashi da shashi, wani lokaci su tashi a matsayin maƙiya, sai wanda suka yi soyayya kan takawa da tsoron Allah, sakamakon kamar yadda su sai suka ɗora mu suka nuna mana soyayyar junanmu. To kin ga sakamakon wannan bayanin da kika kawo, insha Allahu ya kamata kan mu je mu ganta mu kai mata ɗan wasu abubuwan da ya sauka domin mu ɗauke mata kewan halin da take ciki matsayin mu na ƴan uwa na addini.
Kin ga amfanin daman ilimi aiki da shi. Yanzu kawai mu je mu samu mu riƙe wani abu mu je mu taimaka mata. Kin san a cikin tsanani kakan gane masoyi.
Kin ga dama a matsayin mu na almajiran sai a kullum yana nuna mana soyayyar ƴan uwantakan mu junanmu na ƴan uwa, wanda ɗan uwanka yana cikin wani hali ka taimaka mishi, shine amfanin dama tafiyan da muke a kai. Sakamakon matsayin mu na mabiya masu koyi da Ahlul Baiti alaihimus salam. Insha Allah daga nan sai mu samu sai mu ƙarasa gidanta mu je mu ganta.
Haka ne, na gode.
Shikenan, insha Allah bari mu
To jama'a, barkanmu da dawowa a cikin shirin na namu na amfanin ilimi ake da shi.
Kallon mu, kamar yadda muka muku alƙawari, muka dawo daga shaƙatawa mu za muku bayani kan mutane bakwai ɗin nan.